Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafinmu mai suna Zinatu, wallafar Queen Mimi. Ni Hafsat Idris Mai Gwanjo nake karanto muku. Ɓangaren su Zee suna zuwa gida Sadi ta buɗe baki. Mom, kin ga kuwa gidan su Haidar ɗin Zee? Wallahi ya yi kyau, kai amma ya haɗu sai sambatu take. Zee ta ce, kai Sadi sai ka ce 'yar ƙauye, sai wani koɗa abu kike. Mom ta ce, to meye ta ga yi mata kyau ne. Suka buɗe ledar da aka ba su, sufa ce da mayafi, sai kayan makeup da tarkacen sweet. Bayan kwana 3, Zee wai me yasa ba za ki fito ki tafi da wuri ba? Salon dare ya yi miki a hanya ko? Mami ga nan fitowa. Fitowa ta yi da hijab, Mami ta miƙo mata leda. Gashi ki kai wa Hajiya ki ce a ba wa Larai. Karɓa ta yi ta fita, a hankali take tafiya har ta je bakin titi ta hau a daidaita sahu. Har zai ja, wani ya tsaida shi, ɗago kan da za ta yi ta ga Tsalha. Shi ma ita yake kallo ya wage baki. Zinaru, dama zan ganki, wajen kwana na 4 a garin nan ina neman gidanku. Bata ce komi ba ta ce ɗan adaidaita please mu je. Nan ɗan babur ya ja, Tsalha ya bi bayansu da ido. Daidai nan wani yaro ya zo wucewa. Nan Tsalha ya tsaida shi. Don Allah yaro, wannan wacce ta shiga babur ɗin nan ina ne gidansu? Almajiri ya ce na san ta, a gidansu nake aiki, ina musu aike-aike, sunanta Zina. Yauwa yaro, ko za ka nunan gidansu? Yaro ya ce biyo ni. Haka ya bi shi suka je har gidansu Zee ya nuna mai ya tafi. Tsalha ya kusa rabin awa a tsaye sannan ya tafi inda yake kwana. Zee kam tana bayan adaidaita tana tunanin abin da ya kawo Tsalha Dutse. Haka ta je ta kai saƙon ta dawo. Daidai titin unguwarsu babur ya lalace. Ganin ana ta ƙwala kiran sallah ya sa ta fito ta ba wa direba kuɗinsa ta taka a ƙafa. Shigarta kwanar layinsu ta ji an sha gabanta, ganin Tsalha ne ya sa ta kalle shi. Wai kai me kake nema a guna ne haka tun ɗazu kake bi na? Haba Zinatu, kin manta Tsalhanki na ƙauyen Barji? Tsaki tai, to an gaya ma dama son ka nake, yanzu haka an kusa bikina. Ai ni na ɗauka kawai irin ɗan ganin budurwar birni ta je ƙauye ya sa kuka yi ta tururuwa, ashe kai na ga abin naka da gaske ne. Haba Zina, wallahi son ki nake saboda ke fa na rabu da Buntalo. Tun da kika tafi na kasa sukuni, ganin haka ya sa na taho don manya su shiga ciki. Wai nan ma ƙauyancin za ka yi min? To ka rabu da ni. Ta raɓa shi ta wuce. Bin ta yi yana ƙwala mata kira ko waiwaye ba ta yi ba. Shigarta gidansu ta zauna sai haɗa rai take. Mom ta ce me ya faru ne? Mom, ina waɗannan mutanen da muka je ƙauye suka yi ta zuwa guna? Eh, na gane su. To wallahi ɗaya ya zo garin nan saboda ni. Tun da na fita ɗazu yake bi na. Mom ta ce to ki dai bi a hankali kar dai ki mai wulaƙanci don ba kyau. To Mom, yaya zan mai? Ki ba shi haƙuri kawai. Tom hakan za a yi. Tashi ta ta shiga ɗaki ta cire hijab ɗinta ta ɗau wayanta. Ganin kiran Haidar ya sa ta ɗan nuna jimami a fuskanta. Oh my God, ban san ka kira ba my man. Kiransa ta yi ya ɗauka. Tawan ina kika shiga ne? Wallahi dear na je unguwa ne. Yauwa, amma dai baki kwalliya ba don ban san a gane min ke. Dariya ta sa kar ka damu, ko lipstick ban sa ba, sai kwalli. Shi ma kwallin ai yana ƙara ma manyan idanunki kyau. Sorry sir, yauwa ko ke fa? A gurguje suka kashe wayan a tare don ƙoƙarin yin sallah. Washegari, Haidar da ke ƙoƙarin fita ya shiga motarsa ya tada kenan. Da sauri Husu ta fito. Wait ya Haidar, don Allah namban Anty Zee, zan kira ta mu gaisa. Fitowa ya yi. Yauwa sis, wai me Zee ta yi wa Hajiya ne? Jiya fa ta daɗe tana min faɗa wai ita Zee ba ta yi mata ba. Kuma kin san Allah, Mom ta yi fushi shi ya sa yau ko kallo na ba ta yi ba.
Husu ta gyara tsayuwa nan ta gaya mai abin da Mami ta ce mata. Haidar ya ce, "Kai Mom, wannan batun tana ƙarama ne, ai ya ci a ce ta manta. Please ki taushe ta sis, ni kam in ba Zee ba sai rijiya." Husu ta yi dariya, "Kar ka dami yayana, zan taushe ta, don ni ma ina son Zee." Yauwa ƙanwata, godiya nake. Haka ya bata namba ɗin, ya tafi yana jimami. Bai zarce ko ina ba sai gidan su Kebi ya faka mota. Ya fito ƙanwar Kebi ta fito, ganinsa ya sa ta canza tafiya. Ya Haidar, ina yini? Kallon ta ya taifar da ido. Daidai lokacin Kebi ya fito ya daka mata tsawa. Kadi, me kike a tsaye? Firgigit ta dawo daga duniyar da ta tafi, don har ta gano ta a lambun soyayya Haidar, don ta daɗe da kamuwa da sonsa. Wucewa ta yi sumsum. Kebi ya ce, "A'a aboki, ya dai na ganka kamar baka daidai?" "Kai dai bari wallahi. Mami ce ke son sani a matsala saboda ta ce ba ta so na da Zee." Kebi ya ce, "To me ta yi mata?" Haidar ya girgiza kai. "Wallahi ban san me ta yi mata ba, kawai dai ni kam ba zan iya rayuwa ba in ba Zee." Kafaɗarsa ya dafa, "Kar wannan ya ɗaga hankalinka, kowane aure da irin nasa matsalar. Kai ta addu'a kana lallashin Hajiya za ta sauko, kai da kake ma ɗan gaban goshinta." "To na gode Kebi." Motarsa suka shiga ya ja suka fice daga harabar gidan. Tsalha zaune yake a inda ya sauka ya yi tagumi. Audi mai kayan miya ya dafa shi. "Me ke faruwa Tsalha? Ka ce sana'a ya kawo ka garin nan amma ka ƙi ka fara." Jinjina kai ya yi. "Ba haka ba ne Audi, dama wata yarinya na biyo. Wallahi santa nake, ko don ta ganni ɗan ƙauye, wallahi na kasa daina santa, yanzu ka ban shawara." "Ni kam shawarar da zan baka, ka tafi garinku kawai, dama 'yan matan birnin nan ba kula ka za su yi ba. Daidai ruwa daidai tsaki, ka ƙyale ta." Tsalha ya ce, "Ba zan iya ba, santa nake. Kawai na yanke shawara zan je gida na turo manyana." "Kai Tsalha, nan fa ba irin can ba ne, ka yi haƙuri kawai." Takalmansa ya zura ya yi gaba. Audi ya kalle shi ya jinjina kai. Fitarsa bai zame ko ina ba sai gidan su Zee. Ƙofar gidansu ya tsaya lokacin Zee suka fito ita da Munai da Anisa za su Islamiyya. Saboda sun kusa sauka shi isa suke zuwa da wuri. Shan gabansu ya yi. "Zina, don Allah kar ki tafi, ni ke nake so ba Bintalo ba." Munai da Anisa suka kalli juna suka sa dariya. Zee ta kalle shi ta juya, "Please Tsalha, wai kai baka ji ne? Na ce ma an kusa bikina, ka yi haƙuri mana. An taɓa so dole ne fi sabilillahi, ina za ka kai ni?" Nan ta ɗan sakko, "Please Tsalha, ka yi haƙuri ka ji?" Ta yi ɗan murmushi. Ganin haka ya sa ya ce, "To shi kenan, amma ki sani ina son ki, duk da ni ɗan ƙauye ne." "To na ji, ka tafi." Haka ya tafi yana waiwayensu. Munai ta ce, "Ikon Allah, Zee, a ina kika samo wannan mutumin?" Anisa ta ce, "Ni ba ki ga ma ko kallonsa ban ba." Zee ta ce, "Wallahi ƙauyen Birji muka je biki." Nan ta ba su labarin diramar da aka yi a ƙauyen suka yi ta dariya. Anisa ta ce, "Ki dai bi shi a hankali ku rabu lafiya, kar ki ga ɗan ƙauye ne, wallahi zai iya komai." Munai ta ce, "Haka ne, to Allah ya kyauta." Zee ta ce, "Amin." Tsalha. Haka Tsalha ya je ɗakin da ya sauka ya haɗa kayansa, ya kalli mai kayan miya, "Audi, ni na tafi Birji, nan da kwana 3 zan dawo." Audi ya ce, "To ka bari sai gobe mana, ka ga ai yamma ta yi." Aje kayan yayi ya zauna, "Tam, gobe da sassafe zan tafi." Da sassafe haka Tsalha ya ɗauki jakar kayan shi ya tafi tasha, motar Birji ya hau. Tunani ya dinga yi yadda zai tunkari Malam Nasoro. Wajen ƙarfe 12 ya je, tun da ya shiga cikin gari bai zarce ko ina ba sai gun Baba Nasoro. Shigarsa Baba Nasoro na zaune na shan kunu. "Tsalha, ina ka shiga ne?" "Wallahi Baba, na je Jigawa ne." "To me ya kai ka Jigawa kai da baka da komai a can?" "Wallahi Baba, magana ce ke tafe da ni."
Saboda dama neman aure nake a can. To iyayen yarinyar sun ce na turo. Sunkuyar da kai yayi yana dariya. Tsalha kenan, to yanzu ya kake so a yi? Dama mun yi da su zan koma jibi. Shiru Baba Nasura ya yi, ya ce to Allah ya kai mu. Ai mu in dai neman sunnar ma'aiki ne ai abin farin ciki ne. Yanzu jibi sai mu je da kawunka. Farin ciki ne ya ishi Tsalha kamar wanda aka ce an bashi Zina. Haidar zaune yake yi tagumi. Mom da ke tsaye kansa ta ce Haidar, ni mahaifiyarka ce. Na ce ka rabu da yarinyar nan mana, ka je ka nemo kowace yarinyar ce amma ban da wannan. Mami wai me ta yi miki ne? Wallahi Zina na da tarbiyya. Rufe min baki Haidar, yarinyar nan kun san rashin kunyar da ta yi min? A wani biki tana taɓe min baki kamar ni akan ta daki wata yarinya ne mata faɗa, to tabbas ba ta da tarbiyya. Mom wallahi Zina na da tarbiyya, kullum ba ta rabo da Islamiyya. Yanzu sati mai zuwa fa za su yi sauka, wallahi mom lokacin ƙuruciya ne. Kallonsa tai, ba wani ƙuruciya kawai rashin tarbiyya ne. Ka sani tuntuni na haƙura da abin da ta yi min, amma yarinyar ce kwata-kwata bata kwanta min ba. Mami wallahi yanzu Zina ta daina, ki yi haƙuri wallahi ita nake so. Tun yanzu ka fara sa'insa da ni, ina ga kai auren, to ban lamunta ba ban amince ba. Haidar ka nemi wata. Tana faɗar haka ta yi gaba abinta. Haidar ya dafa kai idanuwansa sun yi jajir. Ji ya yi kansa na sarawa. Tashi ya shiga ɗakinsa ya zube a gado. Yana mai da numfashi. Husna daidai lokacin ta dawo daga makaranta a gajiye, da yake sun fara shirye-shiryen NECO da WAEC. Direct ɗakin Haidar ta shiga, gani ta ya ƙura wa laptop ido shi ba dannawa yake ba. Zama ta yi kusa da shi ta leƙa laptop ɗin, ganin ya ƙura wa hoton Zee ido ya sa ta yi magana. Ya Haidar? Bai magana ba sai ido ya bi ta da shi. Husi ba zan iya rayuwa in ba ita ba. Amma mami ta ce bata amince ba, please ya zan yi? Allah in ba ita ba ba zan aure ba. Husi ta ce ya Haidar ka daina faɗar haka, in Zee matarka ce ba makawa sai ka aure ta insha Allahu. Na yi maka alƙawarin shawo kan mami saboda kai kaɗai ne ɗan uwana. You are the one and only, ban son na ganka cikin damuwa. Kallon ta yayi ya ce really? Yes, I'm sure ya Haidar. Thank you so much my Husi. Ya Haidar don't worry. Tashi ta yi ta fita ya bi ta da ido. Tebul ɗin gabansa ya daka, why mami? Dafa kansa ya yi kawai ya suri key ɗin motarsa ya fita ya shiga motarsa ya kwasa a guje. Zina. Zina yanzu kullum tana busy saboda saukarsu da ta ƙarato, wanda za a yi bikin saukar ranar Asabar mai zuwa. Ga karatun WAEC a gabanta shi yasa kullum tana busy. Ko waya ma ba ta ɗauka in dai ba Haidar ba ne ya bugo mata. Tana zaune tana ɗaga les da atamfa da takalma da Daddy ya sayo mata, wanda za ta sa ranar bikin saukarsu. Ta kalli Mom ta ce amma za ki gayya ko Mom? Ta ce a'a, don ɗora wa mutane wahala, kawai dai zan gaya musu don kar su ji daga sama. Hakan ya yi kuwa. Su ne suka yi sallama Zee ta ce yauwa Anisa gun telanki za ki raka ni na ga ya iya ɗinki mai kyau. Anisa ta ce okay dama ni ma na kai mai na saukar mu. Zee ta je gaban Mom ta tsugunna, Mom bari na kai ɗinkin nan don na samu da wuri. Mom ta ce a dawo lafiya, wai ba har da su Sadiq za a yi saukar ba? Zee ta sa dariya wallahi Mom an fasa da su sai shekara mai zuwa. Sadiq da ke shigowa ya haɗa rai. Mom ta ce Sadiq ashe ban da ku a saukar. Kaga yanzu daɗin ku ya kai maka ɗinki har kala uku. Zee ta ce Allah kar a bashi. Kallon ta ya daka mata harara to ‘yar baƙin ciki wallahi sai an ban. Gwalo ta yi mai ta ja hannun Anisa suka yi waje suna dariya. Sadiq kamar ya yi kuka ya shiga ɗaki ya haɗa rai. Wata taxi ce ta danno layin su Zina. Tsalha ne gaban mota ya dogara hannuwansa a bakin windon motan. Ƙirar mota ta tsaya a daidai bakin gidan su Zina. Tsalha ne ya fito bakin nan a washe ya sha wata shadda ruwan goro. Ya ɗora blue ɗin hula.
Murfin motar ya buɗe, su Baba Nasoro su uku suka firfito. Sallamar mai motar suka yi, sannan Tsalha ya tunkari ƙofar gidan su Zina. Nan ma su Baba Nasoro suka bi bayansa. Kawun Tsalha ya ce, "Kai yanzu gidan surukan naka shine na ga sai wani rawar jiki kake?" Kawu, sallama zan ai. Ƙwala sallama yayi, Sadiq ya fito. Nan ya gaida su. Tsalha ya ce, "Babanka muke son gani." Sadiq ya kalle su da mamaki ya shiga gida ya sanar. Kamar mintuna sai ga Dadi da kafet irin ƙaraman nan. Ganin ya doso, Tsalha ya sunkuyi da kai. Sallama ya yi musu, ya yi musu iso da su shigo soron. Haka kuwa suka zauna suka kuma gaisawa. Kawu ya kalli Tsalha, "To rasa kunya, a gabanka za a nemi auren?" Dariya ya tashi ya fita. Baba Nasoro ya ce, "Alhaji, dama yau ne aka yi yaron nan ya turo magabatansa ko? To alal haƙiƙa mun ji daɗi saboda yadda aka girmama mu. Mu a wajenmu kusa-kusa muke son bikin ya kasance, sai dai mun ji ta bakinka tunda mu ne masu nema." To masu saurare, duka-duka a nan zan tsaya da karanto muku wannan littafi mai suna Zinatu. Ni Hafsat nake karanto muku. Sai gobe idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan littafi. Na gode.